الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 7 ga watan Jumadal Ula, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 11 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna karatu cikin Suratul Ankabut. Wannan shine zai zama zama na biyar a cikin wannan sura. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 25. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa masu bukatu na alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu, wanda suke fama da matsaloli Allah ya yi mana baki ɗaya. Ƙasar mu Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ba mu arziki da wadata, ya tabbatar mana da imaninmu, ya tabbatar mana da addininmu na musulunci, ya kuma kare mu daga sharrin masu sharri. Margaya da suka riga mu gidan gaskiya, wanda suka gabace mu akan wannan aiki na alkhairi, muna addu'a Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu, ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu guzurin tardo su. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala: wa qala inna mattakhastum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Aya ta 25.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعدا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم زرعا وقالوا لا تخف ولا تهزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركناها منها آية بينة لقوم يعقلون.
Na'am, wannan ci gaba ne da ambatan manzanni da suka shuɗe kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babi na lallashi zuwa ga manzon Allah saboda abin da yake fuskanta daga mushrikan Larabawa na musgunawa da kuma ƙin karɓar da'awarsa. To sai ake bashi labarin wasu annabawa da suka gabace shi wanda sun yi aiki irin nashi kuma sun fuskanci matsaloli irin nashi, balma wanda suka fi nashi, don a lallashi zuciyarsa a kwantar masa da hankali. Bayan an bashi, an ba mu, an ba an yi bayani takaitacce game da annabi Nuh, sai kuma aka shiga ana bayani game da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya samu mutanensa akan shirka, suna bautar gunki, suna bautar gumaka. Ya yi musu wa'azi, ku bautawa Allah, ku kiyaye dokokinsa, domin yin hakan shi fi zama alkhairi gare ku inda kun sani, domin abin da kuke bauta wanda ba Allah ba gumaka ne, kuma kiran ƙarya ne kuke ƙirƙira. Abin da kuke bauta wanda ba Allah ba baya mallaka muku arziki. Ku nemi arziki a wajen Allah, ku bauta masa kuma ku gode wa ni'imar da ya muku, domin zuwa gare shi za a mayar da ku. Idan kuma kun ƙaryata, to haƙiƙa al'ummomi da suka gabace kuma sun ƙaryata manzanninsu, kuma ba abin da yake kan manzo face isarwa a bayyane. To sai Allah ya gitto tsakankanin waɗannan ayoyin da ambaton wasu abubuwa na ni'imominsa da kuma fuskantarwa zuwa ga halittarsa da ayoyinsa wanda ya kamata a ce sun kalla, sun ɗauki darasi ƙarƙashin wannan. Sannan aka ci gaba da bayani akan shi Annabi Ibrahim, abin da ya ci gaba da ya musu na wa'azi. Bayan sun ba shi amsa cewa ku ƙona shi, wato ku kashe shi ko ku ƙona shi. Da suka yi yunƙurin ƙona shi da wuta, sai Allah ya tseratar da shi daga wannan wutar. Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki zama sanyi mai sanyi kuma ki zama aminci ga Annabi Ibrahim. Allah ya ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minun. Lalle a cikin abin da ya faru da Annabi Ibrahim na ƙona shi da aka yi da wuta kuma bata ƙona shi ba, da sauran abubuwa da suka bayyana na ayoyi, sauran abubuwa da suka bayyana na mu'ujizoji, wa'annan ayoyi ne ga mutane masu imani. Sai Allah ya ce wa qala, bayan an jefa shi wuta kuma ya fito daga cikin wuta, bai daina wa'azin ba, bai daina da'awa ba. Wannan ya nuna mai da'awa shi ba abin da yake dakatar da shi.
Daga da'awarsa. Ba abin da yake dakatar da shi daga da'awarsa, wata barazana, wani cutarwa baya dakatar da shi. Da ka kaga an masa barazana, an sa shi cikin wuta, amma yana fitowa kuma ya ci gaba da wa'azi. To haka masu da'awa ta gaskiya suke, ba sa sarewa, ba sa ƙasa a gwiwa. Wa qala, kuma ya ce, inna mattakhastum min dunillahi awthana. Ay wa qala Ibrahimu liqaumihi, Annabi Ibrahim ya ce wa mutanansa, inna mattakhastum min dunillahi awthanan, kadai abin da kuka riƙa kuma bayan Allah awthanan, gumaka ne, gumaka ne da kuka sassaka, gumaka ne da kuka ajiye kuna bauta musu. Mawaddata bainakum fil hayatid dunya, wani abu ne na soyayya, amfanin su kadai, wani abu ne kadai za ku samu na soyayya tsakanin ku, ku masu bautar gumakan, fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya. Ay ja'altumul awthana tatahabbuna alaiha wa ala ibadatiha fil hayatid dunya. Kun sanya wa'annan gumakan ne da kuke ƙaunar junanku a kansu. Duk wanda ya zo yana bautar wannan gunkin, sai ka ji kana ƙaunarsa saboda kun haɗu akan wata ɓanna. Kuna ƙaunar junanku akan ta, wala ibadatiha, kuna ƙaunar junanku akan bauta ma wa'annan gumakan da kuke yi fil hayatid duniya, wanda wannan soyayyar za ta ƙare ne a rayuwar duniya. Amfanin ta kaɗai shine na rayuwar duniya. Wannan shi yake nuna maka mutane masu aikata shirka za ka samu suna ƙaunar junansu akan wannan shirka da suke aikatawa. Za ka ga wannan shirkan da ta haɗa su ga suna son juna. To haka za ka samu mutanen da suke bid'a, wannan bid'a da ta haɗa su ga suna son juna. Mutanen da suke shaye-shaye, tunda wannan shaye-shayen ya haɗa su ga suna ƙaunar juna. Mutanen da suke mazinata ne, tunda wannan ɗabi'ar ta haɗa su ga suna ƙaunar juna. To haka ɗabi'a take. To haka mutanen alkhairi masu imani wanda suke bin Allah, to za ka samu suna ƙaunar junansu. Wannan ɗabi'a ce. To ita ƙaunar da ake yin ta dan Allah ita ce take ɗorewa. Amma duk wata ƙauna da ake yin ta ba dan Allah ba, dan wata manufa ta rayuwa, to wannan ƙaunar ba za ta ɗore ba. Shi yasa za ka ga ƙaunar mutanen kirki wanda suka gina soyayyarsu akan alkhairi, akan son Allah, za ka ga ƙauna ce wadda take dogewa, kuma za ka samu koyaushe suna taimakon junansu akan aikata ayyukan alkhairi. Amma soyayyar mushrikai da 'yan bidi'a da masu saɓon Allah, za ka ga a nan duniya ne kaɗai. A nan duniyar ma da wuya ta ɗore har abada. In kaga ta ci gaba da ɗorewa, to an ci gaba da samun wannan maslahar ta duniya da ta haɗa su ne. To wannan ƙaunar junan nasu suna yin wannan ne don su kiyaye wannan ɓannar, kamar yadda muminai suna haɗa kansu ne don su kiyaye addininsu, don su kiyaye, don su zama masu haɗin kai, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, wanda wannan haɗin kan shi yake ba su ƙarfi su tsare addini, su tsare musulunci. To haka maɓannata sukan haɗa kansu akan ɓannarsu, su riƙa ƙaunar junansu akan ɓannarsu, su riƙa taimakon junansu akan ɓannarsu don su kiyaye wannan ɓannar. To wannan abin da za su yi na ƙauna tsakaninsu da taimakon juna akan wannan ɓannar da kiyaye ta shine makurar abin da za su samu na amfani ƙarƙashin wannan ɓannar, shine makurar abin da za su samu na amfani. Haka masu bautar gunki, ɗan amfanin da za su samu kaɗai wannan ƙaunar ce da za su yi wa junansu akan bautar wa'annan gumaka. Saɓanin ma'abuta alkhairi, su za ka samu soyayyar su wanzazziya ce har cikin aljanna. Za su ci gaba da ƙaunar junansu tun daga duniya kuma har cikin aljanna. Wannan duk wani wanda ya wafaƙa wa wani maɓannaci zai shiga ƙarƙashin wannan ka'idar. Duk wani wanda ya goyi bayan wani maɓannaci, kaje kana goyon bayansa, kana son shi, kana ƙaunarsa, to wannan soyayyar ita kaɗai ce ribarka. Wani ɗan ƙwallo ne kake so, wataƙila ma ba musulmi ba ne, kake jin za ka iya komai a kansa, za ka iya faɗa a kansa, za ka iya dukan ɗan uwanka, ka yi gaba da shi akan wannan ɗan ƙwallon. Duk wanda yake son wannan ɗan ƙwallon kana ƙaunarsa, wanda baya son shi baka ƙaunarsa. Ribar kawai wannan yar soyayyar ce tsakaninku. Bayan wannan ba wata riba kuma da za ku samu bayan wannan, sai ɓata lokaci, sai asarar lokaci da asarar abubuwa na maslahohi masu yawa. Haka kuma wanda suke goyon bayan mutanen kirki, suke goyon bayan mutane masu alkhairi, to kuma za ka samu ƙaunar tasu za ta zama wani amfani a gare su a nan duniya, kuma su je lahira su ci gaba da cin amfaninta. Wannan shi yake zaburar da mu akan duk wanda za ka yi soyayya da shi, to ka so shi dan Allah.
Duk wanda zaka kaunace shi, ka kaunace shi dan Allah. To wannan soyayyar ita ce mutum zai ci ribanta a duniya da lahira. Ce summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Sannan ku masu bautar gumaka da kuka haɗu akan bautar gumaka kuke ƙaunar junanku akan su, a ranar gobe kiyama sashin ku zai kafirce wa sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, kuma sashin ku zai la'anci sashi. Yace ayyan akisul yan akisu hazal hal, wannan hali da kuke ciki a duniya zai juye a ranar gobe kiyama. Nan duniya kuna son junanku, amma a ranar gobe kiyama za ku tashi kuna ƙin junanku ne. Wa tanqalibu hazihi sadaqatu wal mawaddatu bughdan, haka wannan abotar da wannan soyayyar za ta juya ta koma kiyayya. Wa yal'anu al-atba'u al-matbu'in, mabiya za su riƙa tsinewa wato waɗanda suke bi, wal matbu'un al-atba, wanda ake bi su ma za su riƙa tsinewa wanda suke bin su a duniya akan wannan bannar. Wanda Allah ta'ala ce wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana fa'atihim dhi'fayn min al-adhabi wal anhum la'anan kabira. Suka ce ya Ubangijinmu, mu mun yi biyayya ne ga shugabanninmu da manya-manyan cikinmu, manya-manyan malaman cikinmu, sun umarce mu mun yi biyayya ba tare da mun binciki gaskiyar al'amarin ba, mun bi su ido rufe. Fa adalluna sabila, da ka suka batar da mu daga tafarki, hanya wadda take madaidaiciya ta manzon Allah. Rabbana, ya ubangijin mu, fa'atihim dhi'fayn, rabbana atihim, babu fa'u, rabbana atihim dhi'fayn min al'azab, ya ubangijin mu ka ba su linki biyu na azaba. Wannan su suke gaya wa Allah, mabiyan ne suke gaya wa Allah, a ba wa manyan nasu linki biyun azaba, ai musu azabar laifinsu, ai musu azabar batar da su da suke. Wal anhum la'anan kabira, kuma ka la'ance su la'ana wadda take mai girma. A wata aya Allah ya ce li kullin dhi'fin, kowannen ku za a linka masa, ba su kaɗai za a linka wa, kowannen su za a linka masa. Har tambayar mabiya za su tambayi manyan nasu a cikin in sun samu kansu cikin azaba, za su ce, Allah ya ce wa qala du'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum tab'a fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay. Wato masu raunin mabiya kenan za su ce wa manyan wanda suke manyan a Kabiru mijirmi haɗin, za su ce da su inna kunna lakum tab'a, kun san fa a duniya ku muke bi, duk abin da kuka ce mu yi shi muke yi, ba ruwanmu da Allah ya ce annabi ya ce, kun ce musallama lamari gare ku, wa sallim al'amra lahu la ta'tarid walau bi isyanin ata izan furi, ka sallama al'amarinka gare mu, kar kai mana tawaye, ko sako muka zo da shi ka karɓa, an farlanta shi ne, abinda kuka dora mu akai kenan, ba ruwanmu da Qur'ani, ba ruwanmu da sunna, muka bi ku. To yanzu ga mu mun zo lahira, fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, shin ku za ku wadatar da mu daga azabar Allah da wani abu? Ku tuna fa kun mana alkawari tun a duniya, kun ce in mun zo nan za ku kare mu, shin za ku wadatar da mu ku kare mu daga azabar Allah da wani abu? Qalu law hadana Allahu lahadainakum, za su ce inda Allah ya shiryar da mu ai da mun shiryar da ku. A nan cewa suke akan shirya muke, mu ne kan addinin gaskiya, mu ne kan daidai, amma can za su ce inda Allah ya shiryar da mu da mun shiryar da ku, sawa'un alaina, zaka duka ɗaya ne akan mu da mu da ku, ajazaina am sabarna ma lana min mahis, mu yi haƙuri ko mu yi raki ba mu da wata mafita, Allah ya kare mu. To shine nan Allah yake ba mu labari a taƙaice, za su la'anci junansu, summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Allah ya ce wa ma'wakum an-nar, kuma makomarku shine wuta, ay wa maqarrukum alladhi yu'wikum jami'an huwa an-nar, matabbatar ku wanda zai tattare ku gaba ɗaya shine wuta. Wa malakum min nasirin, kuma ba ku da mataimaka da za su taimake ku, ay yunqizunakum min azabillah, ba ku da wasu mataimaka da za su tsamar da ku daga azabar Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ce fa amana lahu Lut, yana yin wannan wa'azin sai annabi Lut yayi imani da shi, sai annabi Lut yayi imani da shi Annabi Ibrahim. Fa amana lahu ay fa amana ma'ahu Lut, annabi Lut sai yayi imani tare da shi. Yace wa Lutun alaihi salam awwalu man saddaqa Ibrahim bi Ibrahim. Mala ya ce annabi Lut alaihi salam shine farkon wanda ya gaskata Annabi Ibrahim, hina ra'a an-nara alaihi bardan wa salama, A yayin da ya ga wuta ta zamo sanyi a gare shi, kuma sanyi na aminci ba mai cutarwa ba. Wa yuqalu, ya ce kuma ana cewa innahu ibnu akhi Ibrahim, shi dan uwan, wato dan dan uwan Ibrahim ne, ma'ana dan dan uwansa ne. Shi Annabi Ibrahim din ya zamo kamar uncle ɗinsa kenan, shi Annabi Lut kin. Haka ake faɗa daga hadisai da aka samu daga Bani Isra'il, ko kuma labarai da aka samu daga Bani Isra'il, suna cewa dan dan uwansa ne. Yace wa qala ay Ibrahim, sai shi Annabi Ibrahim din ya ce bayan Annabi Lut ya yi imani da shi, ya yi wa'azi ya ƙare, amma sun ƙi karɓa. Wa qala, sai ya ce shi Ibrahim, inni muhajirun ila rabbi, to ni mai yin hijira ne zuwa ga Ubangijina, zan yi hijira in tafi in barku, ma'ana zan yi hijira in tafi zuwa ga wani gurin da yake akwai addinin Allah a gurin, shine ila rabbi din, zuwa ga wurin da ake bautar Ubangijina, domin addinin na Allah ne. To wanda ya taimaki addini to kamar ya taimaki Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah yake raba taimakon zuwa gare shi kai tsaye, ya ce la yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah zai taimaki duk wanda ya taimake shi. To kaga ai ba Allah zaka taimaka ba, me zaka taimaka? Addinin sa. To dai ce ni zahibun ila rabbi, ai ila makanin fihi dinu rabbi, zan tafi zuwa ga wani guri wanda a cikin gurin, a gurin akwai addinin Ubangiji na, ma'ana inda zan yi addinin Ubangiji na cikin natsuwa. Nan akwai ishara zuwa ga kyautata niyya a duk lokacin da mutum zai yi hijira, to ana son hijiransa ya zama yayi ta ne dan Allah. Shi yasa ya ce inni muhajirun ila rabbi, zuwa ga Ubangiji na. Kenan hijiran zai yi ta zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Hijiran zai yi ta ne da kyakkyawan niyya. Idan mutum ya yi hijira ba da kyakkyawan niyya ba, to ba zai samu ladan wannan hijiran ba. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Duk wanda ya kasance hijiransa zuwa ga Allah da manzansa ne, yayi dan Allah da manzansa, to zai samu ladan wannan hijiran. Ita ce hijira karɓaɓɓiya. Amma wanda ya yi hijira ne saboda abin nan, saboda duniya da yake so zai samu. Lokacin ana ta hijira ana dawowa Madina, wanda sai ce to bari mu koma Madina tunda baki suna zuwa, kasuwanci zai yi, kasuwanci zai abin nan, hada-hadan kasuwanci zai bunƙasa, sai yi hijira saboda kasuwanci. Kaga shi ba dan Allah ya yi hijira ba, to hijiransa ta danganta saboda abin nan da ya hijira saboda shi. Haka wanda shi ba musulmi ba ne, watakila ko ya musulunta amma bai niyyar hijira ba, amma sai wata masoyiyarsa ta yi hijira, ita ta musulunta amma ta yi hijira, to sai ya yi hijira saboda ita, saboda ya biyo ta. To Allah ya sani, fa hijratuhu ila ma hajara ilai, hijiransa ta danganta da zuwa ga abin nan da ya hijira saboda shi. Kenan ana son mutum zai hijira ya dan Allah. Zaka kaurace ma wani aikin sabo ne, to ka kaurace masa dan Allah, ba dan ka kasa ba, ba dan baka da kuɗin yi ba, a ka kaurace wa wannan sabon, shi ma wani nau'i ne na hijira. Ka kaurace wa nau'in wannan saban saboda Allah, dan jin tsoron Allah, shine zai sa ka samu lada. To haka hijira ta intiqali daga wani guri zuwa wani guri, mutum ya zamo yayi dan Allah. Shi yasa ya ce inni muhajirun ila rabbi, lalle ni mai yin hijira ne zuwa ga Ubangijina, ma'ana zan yi hijira zuwa ga Ubangijina. Mala ya ce hajara min Harran ila Falastin, ya yi hijira daga garin Harran zuwa Falastin. Wa huwa awwalu man hajara min ardil kufri, kuma shi Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya hijira daga ƙasar kafirci, ya bar ƙasar kafirci ya hijira. Wa qila, wasu malamai suka ce alladhi qala, wanda ya ce inni muhajirun ila rabbi, Lutun alaihi salam. Annabi Lutu ne ya ce inni muhajirun ila rabbi. Wanda suka faɗi haka sun kalli siyaki ne, damiri yana kuma ila aqrabil mazkur. A ce fa'amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi, sai suka raba wannan fadar maqulul qawli din zuwa ga shi Annabi Lut, suka ce shine ya ce zai yi hijira zuwa ga ubangijinsa. Wa qala Qatada, Qatada ya ce hajara jami'an, su duka biyun duka sun yi hijira. Annabi Ibrahim yayi hijira, Annabi Lut shi ma yayi hijira. To wannan shi ke nuna maka wajabcin yin hijira a irin wannan yanayin, domin shi mai shiryarwa, mai da'awa, mai kiran mutane zuwa ga Allah, Idan ya shiryar da mutanensa, ya kira su, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, amma suka ƙi karɓa, ya zamo kiran nashi bai yi amfani ba, to ci gaba da zama a cikinsu ɓanna ne, mafsada ne. Domin idan ya ci gaba da zama a cikinsu kuma ya zamo ya ci gaba da da'awar da yake yi, sai zamo da'awar ba ta da wani amfani. Zai ci gaba da zama a cikinsu ne kawai yana ta da'awa, yana ta kiransu, kuma ba wani amfani. Sannan idan ya daina yin da'awar, tunda ya yi sun ƙi karɓa sai ya daina, to sai zama kamar ya yarda da abin da suke yi kenan. Idan ya daina kiransu, ya daina da'awa, ya daina kiransu zuwa ga Allah, sai zama kamar ya yarda da laifin da suke yi kenan. Duk abin da ya kuskure ne. In ya zauna ya ci gaba da wa'azin, ya ci gaba da kira, ba amsawa za su yi ba. Idan kuma ya zauna ya daina kiran, ya yi shiru, to wannan shirun nashi kamar ya yarda da abin da suke yi ne. To a nan me zai zama dole a kansa? Shine ya hijira. A irin wannan yanayin ya zama dole ya hijira. Shi yasa ya hijira ya koma Falastin, ya ce innahu huwal azizul Hakim. Shi rabbi ɗin nan da ya ambata, zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na, ya ce lalle shi ubangijin nawa huwal azizu, shine mabuwayi, shine al-aziz, wato al-aziz. Allah yana da izza, nau'ukan izza guda uku. Akwai izzatul qadr, akwai izzatul qahr, akwai izzatul imtina. Yana da izza ta wato izzatul qadr, wato izza ta kudura, yana da wannan izzar. Wato Allah subhanahu wataala aziz ne fi qadrihi. Sannan yana da izza ta qahar, izza ta rinjayi, ba wanda ya sai rinjaye shi, ba wanda ya sai fi karfinsa. Sannan yana da izza ta imtina'i, ba wanda ya sai abin nan ya cutar da shi da wani abin cutarwa. Shi yasa ya ce innahu huwal azizu, domin shi Allah shine mabuwayi. Sannan ya ce alhakim, mai hikima, fi af'alihi wa aqwalihi wa ahkamihi. Allah mai hikima ne a cikin ayyukansa da maganganunsa da hukunce-hukuncensa. Innahu huwal azizul Hakim, lalle Allah shine mabuwayi wanda yake mai hikima. Sai ce wa habna lahu, wannan za a yi bayani akan sakamakon da ya samu bayan wannan gwagwarmayar da ya yi. To ga sakamakonsa wanda ya samu a duniya da kuma wanda zai samu a lahira. Allah ya ce wa habna lahu aili Ibrahim, sai muka bashi kyauta. Lafazin alhiba shine al'ita biduni iwad, shine a baka abu ba tare da an nemi ka ba da wani abu ba, shi ake cewa hiba, da Hausa muke ce masa kyauta. A nan ana nuna mana cewa ashe ‘ya'ya kyauta ce daga Allah, ‘ya'ya ni'ima ce daga Allah, amma za su zamo ni'ima ne idan mutum ya tarbiyyantar da su tarbiyya ta musulunci. Wanda shi ke nuna wajabcin ka kai ɗanka makaranta ya yi karatu, ya karatun addini, ya san dokokin addini. Shi ne gatan da za ka yi masa, kuma shi ne zai sa ya zamo kyauta mai amfani a gare ka in ka mutu ya bi ka da addu'a. Amma ka haifi ɗa ka bar shi ya lalace, ka bar shi ya ɗaiɗaice, ba ruwanka da kula da abin da ya shafi sha'anin addininsa, to wannan ɗa sai ya zama maka fitina. Wanda Allah ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina, dukiyoyinku da 'yanku fitina ne. To ɗa yakan iya zanewa mutum fitina idan bai tarbiyyantar da shi, bai fitine shi, yana shi shiga aljanna. Yakan zamo kyauta ne, ya zamo ni'ima, ya zamo natsuwar ido idan an ɗora shi akan tarbiyya ta musulunci. Shi yasa Allah ya ce wa habna lahu, sai muka bawa Annabi Ibrahim kyauta ta Ishaqa, ta Annabi Ishaq ɗansa ne, wa Yaqub da kuma jikansa Yaqub. Ay ba'da ma hajara ila Sham, bayan yayi hijira ya koma ƙasar Sham. Bayan ya hijira ya koma ƙasar Sham, Allah ya bashi wannan kyautar. Yace wa Ishaq waladuhu, Ishaq ɗansa ne, wa Yaqub waladu waladihi, Ishaq ɗin yana da ɗan uwa Isma'il wanda muka sani. Sannan Yaqub da aka ambata a nan waladu waladihi, ɗan ɗansa ne, ma'ana me? Ma'ana jikansa ne. A nan ake nuna mana cewa ashe ɗan ɗanka ɗanka ne, an gane, yana ɗaukar hukuncin ɗanka, kamar yadda manzon Allah ya ce wa Hassan ɗan Ali bin Abi Talib, jikansa ne, ɗan Fatima radiyallahu anha, sai ya ce inna ibni hadha sayyidun, ya ce wannan ɗan nawa shugaba ne, zai yi shugabanci, zai shugabanci al'ummar musulmi. Kaga sai ya ce wannan ɗan nawa, kuma alhali jikansa ne. Da haka malamai sun yi ijma'i akan cewa ɗan ɗa ɗa ne hatta a wajen rabon gado. Idan babu Ɗanka ya rasu amma akwai jikanka, idan ka rasu jikanka zai tsaya matsayin ɗanka, abinda ɗanka zai samu na rabon gado shi jikan zai samu idan babu ɗan. Idan babu ɗan kuma babu wasu 'ya'ya, to zai zo ya tsaya a matsayin ɗa, kuma abinda baban shi zai samu shi zai samu. Shi yasa Ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa ala yattaqi Allah Zaidun, shin Zaidu ba zai ji tsoron Allah ba? Yana nufin Zaidu bin Sabit. Yace yaj'alu ibna yaj'alu ibnal ibni ibnan wala yaj'alu abal ibni aban. Yana mayar da ɗan ɗa ya zamo uba, jika ya zamo uba, amma ba zai mayar da kaka ya zamo uba ba. Dan shi a babin rabon gado duka jumhur na malamai cikinsu akwai Zaid bin Sabit. A wajen ɗa babu saɓani, ɗa yana tsayawa a matsayin uba idan babu uba, amma kaka baya tsayawa a matsayin uba idan babu kaka, baya tsayawa a matsayin uba a matsayin ɗa za a ce ko? A matsayin ɗa za mu ce ya daidai, a matsayin ɗa idan babu ɗansa ba zai zo ya tsaya a matsayin ɗansa ba, sai dai zai ɗauki sudusi ne, zai ɗauki 1/6 na rabon gado. Amma a wajen Ibn Abbas shi ba haka abin yake ba. Shi Ibn Abbas yana ganin yadda ɗa yake zama matsayin uba ya hajabce sauran 'yan uwan uban, to haka kaka yake zuwa ya tsaya a matsayin mai, a matsayin ɗansa ya hajabce sauran 'yan uwan uba, su ba bambanci. Amma a wajen Zaidu yana ganin akwai bambanci tsakanin kaka da ɗa. To shine Ibn Abbas yake cewa shin Zaidu ba zai ji tsoron Allah ba? Yakan mayar da jika ya zo a matsayin ɗa, amma ba zai mayar da uba ya zo a matsayin ɗa ba. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi, ina fata an fahimta. To nan me muke son mu ce? Ashe ɗa jika ana iya ce masa ɗa. Shi yasa anan Allah ta'ala ya ce sai muka bashi kyautar Ishaqa wa Yaqub da Annabi Yaqub, waja'alna fi zurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba, sai muka sanya a cikin zuri'ansa shi Annabi Ibrahim, muka sanya annabta a cikin zuri'ansa, wal kitaba da kuma littattafai. Sai malam yace falam yab'ath Allahu ta'ala nabiyyan ba'da Ibrahim illa min sulbihi. Allah bai taba aiko wani annabi ba bayan Annabi Ibrahim face daga tsatsan Annabi Ibrahim din yake, ya'ani min zurriyatihi, sai yana daga cikin zuri'ansa. Shi yasa ake ce masa Abul Anbiya athani, shine ake kiransa Abul Anbiya, ake kiransa Abul Anbiya. Yace kuma wala nazala kitabun illa ala zurriyatihi, babu wani littafi da ya taba saukowa daga sama face akan zuri'ansa, akan zuri'ar Annabi Ibrahim. Wani zai iya kalubalantar ka akan wannan magana ta malam, ya ce ai gashi Allah ta'ala yana cewa walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi zurriyyatihima an-nubuwata wal kitaba. Haka ne Allah ya ce hakika mun aiko Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, kuma sai muka sanya a cikin zuri'ansu su biyun muka sanya annabta da littattafai. To kaga Annabi Nuhu kuma yana gaban Annabi Ibrahim. To ya zaɓi mu haɗa tsakanin wannan magana ta malam da wannan ayar? Sai malamai suka ce a'a, ai duk wanda ya zamo daga zuriyar Annabi Ibrahim to yana daga zuriyar wa? Annabi Nuhu. Duk wanda yake daga zuriyar Annabi Ibrahim to asali daga wa yake? Daga zuriyar Annabi Nuhu yake. Ko kuma ya zamo abin da ake nufi wato almuradu alladhi kanu qabla Ibrahim, wa innan ana nufin wanda suka kasance kafin Annabi Ibrahim, irin su Annabi Hudu, Annabi Salih, su wannan kafin Annabi Ibrahim suka zo. To Allah ya saukar musu da annabta, Allah ya saukar musu da littattafai, amma tun daga lokacin zuwan Annabi Ibrahim ba a sake saukar da wani littafi ba, ba a taɓa sake aiko ba, a taɓa aiko wani annabi ba face daga cikin zuri'ansa. An gane wannan? Da aka babu cin karo tsakanin abin da shi malam din ya faɗa da kuma abin da waccan ayar take magana. Cewa atainahu ajrahu fid dunya, wannan sakamakonsa da Allah ya bashi kenan, bashi kyautar wa'annan ƴaƴan wanda kuma dukkan su annabawa ne, kuma aka mai da zuri'ansa ta zamo ita ce annabawa daga bayansa, a cikin su ake samun annabawa, a cikin su ake aiko littattafai. Kaga wannan sakamako ne Allah subhanahu wataala ya masa akan sadaukar wanda yayi, akan dagewar da yayi akan tauhidi. Wa atainahu ajrahu fid dunya, kuma muka bashi ladansa a duniya, ya'ani ishtima'u ahli milali alaihi. Malice ana nufin haduwar ma'abuta addinai a kansa. Duk wani mai addini ya yadda da Annabi Ibrahim, in dai addini yake yi to ya yadda da Annabi Ibrahim.
Ba wanda yake cewa shi bai yarda da Annabi Ibrahim ba. Yace wa qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce kafin nan, wato in ka duba addinin Yahudawa ce suke Annabi Ibrahim ba Yahude ne, addinin Nasara ce suke Annabi Ibrahim ba Nasari ne. Sai Allah ya ce ma kana Ibrahimu nasraniya yahudiyan wala nasraniya. Allah ya kore ya ce ba ba Yahudi ba ne, ba ba Nasari ba ne. Aka yi musu raddi akan wannan. Walakin kana hanifan muslima, sai dai hanif ne, mai karkata ne zuwa ga gaskiya, ya baro bata zuwa ga shari'a, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Sannan aka nuna cewa inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'u, wanda suka fi cancanta su zamo su ne mabiya Annabi Ibrahim, su buga gaba su ce Annabi Ibrahim nasu ne, shine wanda suka bi shi. Mu dawo mu gani, ku Yahudawa kun bi shi, ku Nasara kun bi shi. To wanda suka bi shi a aqidarsa ta tauhidi da sauran al'amura irin wannan, su suka fi cancanta Annabi Ibrahim ya zama nasu. Sai Allah ya raba gardama. An fahimta? Amma duk ma'abuta addinai sun yarda da Annabi Ibrahim. Shi yasa ya ce Ibn Kasir wa qala Ibn Kasir fa kana lahu alaihi salam, sai kasance abin nan aminci ya tabbata gare shi, shi Annabi Ibrahim fi duniya, sai kasance Allah ya bashi a duniya, ya bashi arrizqul wasi'ul hani, ya bashi arziki mayalwaci kuma mai daɗi. Allah ya bashi arziki, bai zauna cikin fatara da talauci ba. Wal manzilur rahab, kuma Allah ya bashi gida mai faɗi, ba a bashi kuntataccen gida ba. Wal mawridul azb, kuma aka bashi gurin shan ruwa mai daɗi, yana nufin Zamzam, wanda har yanzu muna ana neman shi da kuɗi ake sayan shi, Zamzam ɗin nan. Allah ya bawa Annabi Ibrahim wannan ruwa na Zamzam. Sannan wa zawjatul hasana as-saliha, Allah ya bashi mata mai kyau, sannan kuma saliha, mata mai kyau wacce take saliha. Wa sana'ul jamil, sannan Allah ya bashi yabo mai kyau, duk wanda zai ambaci Annabi Ibrahim to zai yabe shi. Wa dhikrul hasan, Allah ya bashi ambato mai kyau, duk wanda zai ambace shi zai ambace shi da kyakkyawan ambato. Wa kullu ahadin yuhibbuhu wa yatawallahu, kuma kowane mutum zaka samu yana son Annabi Ibrahim kuma yana jibintar lamarinsa, yana goyon bayansa. Wannan shine sakamakon da Allah ya masa a duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle shi a lahira tabbas yana daga cikin mutanen kirki. Ai zawi darajatil ula, yana daga cikin ma'abuta darajoji madaukaka, wal manazilir rafi'a, wanda suke ma'abuta matsaya matsaya wanda suke madaukaka. Allah ya ɗaukaka sha'aninsa a duniya, ya ɗaukaka ambatansa a duniya, kuma ya girmama matsayinsa a lahira. Duk mai bashi wannan sakamakon? Tsayuwa akan tauhidi da kafewa akan tauhidi da rabuwa da iyaye da rabuwa da dangi da suke kan shirka saboda tauhidi. Ba kowa ke irin wannan yake iya irin wannan sadaukarwa ba. Ya yi dai rabu da kowa in dai zai ci gaba da shirka, in zai ci gaba da zama akan shirka, to a shirye yake ya rabu da shi, a shirye yake zauna shi kaɗai ɗinsa ko ba kowa tare da shi, matuƙar yana riƙe da tauhidi. Yayi bara'a da kowa, yayi bara'a da mushrikai, yayi bara'a da shirka da mushrikai gaba ɗayansu, yayi hijira ya ƙaurace musu saboda tauhidi. To shi yasa ya cancanta Allah ya masa sakayya da irin wannan sakamakon. To bayan Annabi Ibrahim kuma sai Allah ya ce wa Lutan. To haka shi ma Annabi Lut, ay wazkur Lutan, ka ambaci kissar shi ma Annabi Lut. Cewa a ambaci kissar Annabi Lut, wannan ɗaukakawa ne ga sha'anin masu da'awa, annabawa da mabiya annabawa. Yana da kyau ambatan masu da'awa ana faɗar falalarsu, ba laifi ba ne wanda suka yi da'awa ta Allah, suka yi da'awa zuwa ga Allah, suka yi aikin alkhairi, ba laifi ba ne in an samu munasaba ta tattaunawa ko tsakaninku da ɗalibai ko a cikin wa'azi, a ambaci wani daga cikin masu da'awa wanda ya aikata wani abubuwa na alkhairi, a faɗi abubuwan alkhairin da ya yi, an gane, don a ɗaukaka sha'aninsa, don a kambama sha'aninsa. Allah yana ba mu labarin annabawa da irin gwagwarmayar da suka yi saboda a ɗaukaka sha'aninsu, saboda a ɗaukaka sha'aninsu, a nuna matsayinsu matsayi ne wanda yake maɗaukaki. To haka ambatan mutane masu da a baku kissar sahabban manzon Allah, a baku kissar tabi'ai, a baku kissar tabi'u tabi'in su Imam Malik, da kissar manya-manyan malamai da suka yi da'awa suka yi gwagwarmaya, a baku tarihinsu. Wannan kambamawa ne ga sha'aninsu. Sannan kuma Wannan ana yi dan ayi koyi da su, ba wai kawai dan ku ji kissar shikenan ya wuce, ayi kabbara a wuce, wani yayi ƙoƙari, a dan ayi koyi da su ne. Idan aka baka labarin Annabi Lut, to so ake kai koyi da halayyarsa da juriyansa da gwagwarmayarsa. Ina fata an fahimta. Da haka aka ce wa annabi ka ambaci kissar Annabi Lut iz qala liqaumihi, a yayin da ya ce wa mutanansa. Sai malam ya ce ahlu Sadum, su ne mutanen Sadum, alƙaryar Sadum. Ya ce musu innakum lata'tuna alfahishata, lalle ku kuna zakkewa alfashan nan ta luwaɗi, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, wanda ba wani ɗaya daga cikin mutanen duniya da ya gabace ku akanta. Wannan maimaita kissa ne a karo kusan na uku ko huɗu a cikin Alkur'ani. In ka faro daga Bakara, zaka ga Allah ya maimaita kissar Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Lut a gurere daban-daban. Nan ba da dadewa ba, surar da ta gabata an ambaci Annabi Lut. A suratu abin nan, a suratu Shu'ara an kawo bayani akan Annabi Lut. To shi maimaita kissa, idan an maimaita kissar yadda ta zo a can aka sake maimaita ta a nan, ba wani bambanci, to sai zama saboda karfafawa ne, don a ƙarfafa kissar, sannan kuma abin nan a nuna tasirinta, a kuma karfafe ta, shi yasa aka maimaita abin da aka faɗa a nan. Wani lokacin kuma akan zo a samu abin nan tanawu'i, yadda aka ambace ta a can, nan kuma sai a ambace ta da wani salo daban. To idan an yi irin wannan sai zama min babin ta'addudul qawli ne, so ake a kawo ta'addudul aqwal. Abubuwa da yawa sun faru a rayuwar Annabi Hudu. To in an zo za a baku kissar shi ne takaitacciya, ba duka abin da ya faru da shi ne za a baku labari. To idan an zo wani guri, to kuma sai a ambaci wasu abubuwa da suka faru da shi, da wasu abubuwa da ya faffaɗa wanda ba a faɗa a wancan gurin ba, sai zama tanawu'i ne. An gane ko? An nawwa a maganganun ne, nan kaza yayi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, nan kuma ya ce kaza, ya ce kaza. To shine amfanin ƙididdiguwar kissa. A cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, yana hakaitowa daga Annabi Lut. Wannan akwai ƙarin munanawa a gare su. Inda a wajen wani suka gani suka kwaikwaya, to za a ɗan iya musu uzuri, a ce sun ga wani yana yi ne suka kwaikwaya. Amma ba wanda ya taɓa gabatar su akan wannan alfashar, su suka fara ƙirƙiranta. Shi yasa wani daga cikin magabata, ina ganin Hisham Abdulmalik bin Marwan ne ko wane ne cikin magabatan nan, yake cewa in ba da Alkur'ani ya bayar da labarin wannan mummunan aiki na mutanen Annabi Lutu ba, to ba wani mai hankali da zai taɓa tunanin cewa namiji zai iya zakewa namiji. In ba da Allah ya ba da labari a Ƙur'ani, a hankalce dai ba za ka iya tunanin wannan ba. An gane wannan? Saboda wani abu ne da in kana kan fitiranka a matsayinka na mai abin nan kai, ko wanda ba su da wata fitira ta hankali irin namu, ba su da wannan ɗabi'ar, kamar dabbobi. Za ka ga in ka ga dabba yana bin namiji, to sa koya mashi akai, an samu wani ja'irin ɗan adam ya koya masa, ana iya horar da shi, sai kaga ya zo yana yi. Ko da a shafuffuka ne na zamani wannan, sai kaga namijin dabba yana bin namijin dabba. To an zaunar da shi ne, aka yi ta horar da shi, aka yi ta horar da shi, har ya fita daga ɗabi'arsa ya saba. To sai su ɗauko su riƙa nunawa don suna muku cewa ai dabbobi ma suna yi. Duk dabban da kaga yana yi, sai da aka ba shi horo akan wannan, ya daɗe ya daɗe ka har ya fita daga hayyacinsa, ya fita daga ɗabi'arsa, sannan za ka samu yana yin wannan. Har dabbobi za ka samu namijin dabba baya bin namiji, mace ba ta bin macen dabba. To balantana ɗan adam mai hankali. To amma wa'annan saboda gurɓacewan tunani su suka fara ƙirƙirar wannan mummunar ɗabi'a. Shi yasa Allah ya ce ba wani daga cikin mutanen duniya da ya gabace ku akanta. Kenan yanzu duk wanda zai aikata luwaɗi har yau, to mutanen Annabi Lut suna da kamisho akan luwaɗin da ya aikata. Duk wanda zai aikata a yau ko ma ɗigo, to mutanen Annabi Lut suna da kamishin zunubi akan wannan abin da ya aikata. Wannan shine sunnar wanda ya kirkiro ɓanna. Duk wanda ya aikata ɓannar yana da kamisho. Haka kuma wanda ya kirkiro wani abu na alkhairi, duk wanda ya aiki da wannan abin na alkhairi kuma yana da kamashin lada. Ina fata an fahimta. Ya ce a innakum lata'tuna rijala, shin yanzu ku za ku riƙa zakki wa mazaje?
Malai ya ce taqaddama zikru hadhihi alqissa fi surati al-a'raf, amma ta wannan kisar ya gabata a suratul a'raf wa Hud da suratu Hud wa Shu'ara da kuma suratu Shu'ara. An ambaci kissar Annabi Lut a wa'innan surorin. Anan ana son a nuna mana halaccin takaitawa da kuma rakkazawa akan wani laifi da mutane suka dulmi cikinsu dumu-dumu ba kakkautawa. To malamai sukan iya ƙyale wa'azi akan wasu abubuwa su dawo kan wannan abun shi kadai, su yi rubdugu a kansa saboda mutane su gane munin abun. Ina fatan fahimta. Yanzu idan wata ɗabi'a ta yi yawa a garin Arlit misali, aka samu wata mummunar ɗabi'a ta yi yawa kuma mutane suna yin ta ba kakkautawa, to yana da kyau malamai su mai da hankali akan wannan laifin, su yi ta wa'azi, su yi ta wa'azi akai har abin ya yi tasiri akan wannan ɓannar, a dawo a rage ko ta rage ko a daina ko ta rage. Annabi Lut ya rakkaza akan abin da ya shafi luwaɗi, duk da mutanen nashi fa suna shirka kuma suna aikata wasu laifuffuka wanda ba luwaɗin ba, amma wa'azinsa sai ya fi ƙarfi wajen ambaton mai luwaɗi, domin ita ce ɗabi'ar da suka fi dulmiya cikin ta dumu-dumu, ta zama ɗabi'ansu. Haka kuma abin da ya shafi maɗugo. To shi yasa sai ya rakkaza akan wannan. Duk inda aka ambato kissar zaka ga abin da yake magana akai kenan, abin da ya shafi luwaɗi. Yace a innakum lata'tuna rijala, yanzu ku za ku riƙa zakke wa mazaje, wa taqta'una sabila, kuma ku riƙa tarewa mutane hanya, kuna ƙwace musu dukiyoyinsu. Qila, malam mai tafsiri ya ce kanu qutta'an lituruq, sun kasance bayan wancan laifi da suke yi na luwaɗi, kuma mutane ne yan fashi, fashi suke wa mutane, sukan tare mutane su yi musu fashi su ƙwace dukiyarsu. Wa qila, wasu malamai suka ce kanu ya akhuzuna an-nasa min at-turuqi liqada'il fahisha, sun kasance suna kama mutane da ƙarfi, ko da bako ne ya biyo zai wuce, to sukan kama shi da ƙarfi su je su yi luwaɗi da shi, wanda wannan yasa hanya ta yanke, mutane ba sa bin hanyar garin. An samu wani nau'i na yankewar hanya kenan, tunda ka san in ka biyo wannan hanyar to ga abin da zai faru da kai, ba za ka biyo ba. Shi yasa suka tare hanya. Yadda ka san an ce wannan hanyar akwai yan fashi, ai ba za ka yadda ka bi ba. To haka wannan laifin da suke na kama mutane da ƙarfi suna luwaɗi da su yasa aka daina bin hanyar garin, sai wanda bai sani ba. Wasu malamai sun fassara da wannan. Watatuna fi nadikum munkar, bayan kuna tarewa mutane hanya kuna ƙwace dukiyoyinsu ko kuma kuna alfasha da su da ƙarfi. Watatuna fi nadikum munkar, kuma kuna wato aikata munkari, abubuwa na munkari a majalisanku na zama. Annadi shine almajlis, gurin zama, fada, abinda muke cewa fada. Yanzu ai akwai fadodi ko fada, fada zaman lafiya, fada kallon gari, fada zo da abinka, fada kallon kowa, zaka ga sunan iri-iri, sai ga an rubuta. Akwai irto, su ma suna da irin wa'annan fadodin. To amma in sun zauna a fadar, munkari suke aikatawa, ba abubuwan alkhairi suke aikatawa ba. Wasu malamai suka ce ma hatta luwaɗin suna yi a majalisansu. Ana zaune kawai sai wani ya farma wani, sauran kuma suna kallo ba abin da ya dame su, sun zama kamar dabbobi. Idan zaka ga dabba ta farma yar uwarta, sauran dabbobin suna kallo ba abin da ya dame su. To haka suka zama. Ana zaune kawai suka ga wani ya farma wani, yana luwaɗi da shi a gaban mutanen, kuma ba wanda zai ce komai. Wannan a majalisansu na zama suke aikata wannan ɓannar. Malai ce qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce inna qauma Lutin kanat fihim zunubun ghayra al-fahisha. Su mutanen Annabi Lut suna da wasu zunubai su da suke yi bayan wannan alfasha ta luwaɗi, suna da wasu zunubai da suke yi. Min ha, daga cikin zunuban da suke aikatawa, annahum yatazalamuna fi ma bainahum, sun kasance suna zaluntar junansu. Duk wanda dukiyar dan uwansa ta shiga hannunsa zai cinye, wanda zai zalunci dan uwansa ko ya zubar da jininsa ko ya zubar da mutuncinsa ko ya ci dukiyarsa ba bisa haƙƙi ba. Suna yin wannan tsakaninsu. Wa yashmutu ba'duhum ba'da, sashin su kuma yana zagin sashi. Cin mutunci a wurinsu ba wani abu ba ne, wanda ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan. Wa yatadaratuna fi majalisihim, sana ana zaune kaga mutum ya buge da iska, iska wannan tusa dai wannan da kuka sani, a gaban jama'a kawai ba ruwa suka ji burrrr, kuma ba wanda zai ce komai, ba abin da ya dame su.
A zaune a majalisunsu. Wa yakzafuna, kuma suna yin wasa da wannan tsakuwa din, balla tsakuwa haka, wanda wannan annabi ya hana a musulunci saboda yana fasawa mutum ido ko ya ji masa ciwo. To suna yin wannan. Wa yal'abuna bin nardi, sannan suna yin wasa da wannan nard. An nard nan ban taba ganin shi ba, amma a Sudan na taba ganin shi. Wani abu ne wanda ake yin shi kamar muka'ab haka, amma sai a mashi lambobi, nan lamba 1, nan lamba 2, wanga kotan lamba 5, wanga kotan lamba 6, sai kana jefarwa. Lido ko in ka jefar, in lamba 6 ta zo, to shikenan kai zaka ci shi da lido. In lamba 6 ta hau, zaka lissafa guda 6. In lamba 5 ta komo sama, zaka lissafa guda 2, in guda 5 din shi ake cewa lido. To suna wasan lido. Wa shitranj, kuma suna wasan shitranj. Shitranj shi ma wani abu ne, wasu 'yan kanikanin dawaki da wani kanun jakkai, wani yana gudawa, an dora wani tabul mai karo karo haka, dam dam sunansa yawa, sai ka ɗauka ka gudda, shi ma wannan ya ɗauko ya guddo. In ka jera uku ne ko nawa ne ka cinye guda, to ban san koya abin yake ka a ce na iya. To suna yin irin wannan wasan. Wa yalbasuna almusbighati, kuma suna sanya kaya da aka rina su da irin za'afaran, aka rina su da za'afaran da ma'asfar da sauran abubuwa irin wannan kaya wanda aka rina su da ja ko kuma wanda aka rina su da kalar ɗorowa. Wannan suna sa irin wannan kayan wanda mu a shari'a zaka ga haram ne ga maza. Wa yatadaqaruna biddiyakati, sannan kuma suna gasar cacar zakaru, a sa zakara da zakara caca, wannan yana cizon wannan, wannan yana cizon wannan, wanda ya yi galaba akan wani to ka an ci caca kenan, cacar zakaru. Wa yatanatahuna bil kibashi, haka kuma suna cacar raguna, rago da rago a zo ana karo, wanda aka yi galaba akan ragonsa to an cinye shi. Abin nan, wa yutarrifuna asabi'ahum bil hina, kuma suna sa lalle a yatsunsu, yadda kaga mata suna lalle to su ma haka suke ado, kamar yan daudu dai. Yan daudu su yi ado, su sa lalle a yatsunsu don su yi ado a ga sha'awarsu, suna yin wannan. Wa tatashabbahu ar-rijalu bi libasin nisa, zaka ga maza suna yin kamantacceniya da sutura irin ta mata. Wan nisa'u bi libasin rijali, su ma maza su riƙa sa abin nan, mata su riƙa sa sutura irin ta maza. Kamar yadda kaga dan daudu yana sa kaya irin na mata, to su ma kuma mace wadda take so ta mai da kanta kamar namiji sai ta riƙa sa kaya irin na maza. Wa yadribuna al-mukus ala kulli abirin, haka kuma suna buga wani haraji akan duk wani da zai shuɗe ta garin a matsayin bako, to sai an ɗora mashi wasu kuɗi da zai biya. Idan ka zo ka sai da kayanka a garinsu, to kai da ka sai da kayan sai an ka bayar da wasu kuɗi na kayan nan da ka saida. Shi ne abin da ake cewa almukus da larabci. Wannan abin za a buga maka wannan, in ka zo kasuwarsu ka sai da kayanka, to akwai wani percentage da za a cire maka cikin kayan nan da ka saida. Saɓanin la'ada wanda muka sani, ita la'ada wanda ya sayi kaya shi yake ba da la'ada, ko irin ta dillalai, sai ya kawo maka kaya ka tallata. Idan ka tallata wani ya zo ya saya, idan ya saya to sai wanda ya saya ɗin shi kuma sai ya sallame ka wannan abin da kai, ko ana kiransa la'ada. To su percentage ne gare su cikin kayanka da ka sayar. Kaga ita la'ada irin ta dillalai, ai ba wanda ya sayar da kayan ba ne yake ba da kuɗi, wanda ya saya ne. Kuma sai an yi da wajewa, la'ada ciki ko waje. Yawa, sai an yi yarjejeniya, la'ada ciki ko la'ada waje. To amma shi wannan da suke yi, zaka samu wanda ya sayar da kayan shi akwai wani percentage sananne ne shi, zaka ba da kaso 10 cikin ɗarin abin da ka sayar da kayanka. Zaka in ka sai da kayan jika 100, to zaka ba da jika 10. Haka suke ɗorawa mutane. Kaga suna cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba. Yace wa ma'a hadha kullihi, kuma tare da wannan dukkaninsa, kanu yushrikuna billah, kuma sun kasance suna yin shirka da Allah, mushrikai ne tare da wannan duka, amma kuma shirka suke. Wa hum awwalu man zahara ala aydihim al-lutiyya was-sihaq, sune farko wanda luwadi ya bayyana a hannunsu da kuma maɗugo. Yace al-lutiyya shine itiyanur rijal, itiyanur rijalur rijal, namiji ya zo wa namiji. Was-sihaq itiyanun nisa an-nisa, mace ta zo wa mace.
To su suka fara zuwa da wannan. Kaga ashe ba wannan kaɗai ne laifin su ba, amma me yasa aka rakkaza akan wannan laifin? Saboda kawai shi ne suka fi shahara da shi, wanda babu laifi yin irin wannan ko da a wajen malamai. Qultu, malam mai tafsiri ya ce, nace wa qad zaharat hadhihi al-af'alu fi ummatina al-islamiyya fa ila Allah al-mushtaka. Yace yanzu wa'annan ayyuka sun riga sun bayyana, ni kuma sai in ƙara in ce sun zama ruwan dare a cikin al'ummar mu a yau. Luwaɗi da maɗigo tallata shi ake yi, tun masu yi suna ɓoyewa suna jin kunya, yanzu har sun daina ɓoyewa. Yanzu har ƙungiya gare su suna neman 'yancinsu, su ma a ba su 'yancinsu su ci gaba da luwaɗi, su riƙa ci gaba da auren jinsi, namiji ya auri namiji a zo a yi buki, mace ta auri mace a zo a yi buki. Kuma duniya ta ɗaure musu gindi, saboda su duniya ɗin duka an zama 'yan bautar shaiɗan, abin da shaiɗan yake so shi ake so. To tunda an san shaiɗan irin ɓannar da yake so kenan, to irin wannan ɓannar ita ake ɗaurewa gindi, irin wannan ɓannar ita ake ɗaurewa gindi. Yanzu ba za a ma yadda a baka wani tallafi ba ko a ba ƙasa taimako, in ta je neman taimako sai an sa mata sharaɗi, sai ta yadda da auren jinsi. In kika je wajen turawa neman ƙasa, suka je wajen turawa neman tallafi ko neman bashi, sai a ce ba za a ba su ba sai sun sa hannu a takarda da take ɗauke da nuna halaccin auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. So ake duniyar gaba ɗaya a kasance haka. Laifi ne fa da wata alƙarya ta yi aka hallaka su gaba ɗaya, shi da ake so a mayar da shi dole sai ya zama an farlanta shi a duniya, ya zama kowa yana da yancin yayi. Wanda kuma a hankali a hankali al'umman duniya in ba su tashi tsaye ba, sun kuma nemi taimakon Allah da agajinsa. Yanzu mu muna kyamar abu, to amma za a zo matakin da zaka samu nan gaba ma an daina kyama, an daina kyamar abu. To da zaran kuma an daina kyamartar abun, kuma komai ya zo ya lalace. To idan an daina kyamar abun kuma za a daina wa'azi a kai. Kamar yanzu za ka yi wa'azi akan bid'a, dan bid'a kai je kai karan ka ce ka yi wa'azi akan bid'a. Za ka yi wa'azi akan shirka, mushriki ya je kai karan ka ce ka yi wa'azi akan shirka. To su ma 'yan luwaɗi za su kai wannan matakin. Za ka yi wa'azi akan luwaɗi, ƙungiyar luwaɗi su je su kai karanka su ce ka soke su, ka zage su, ka ci mutuncinsu. Ba daidai ba ne ka ambaci malamin mutum ka zage shi, ko ka ambaci wata ƙungiyarsa ko ɗariƙansa ka zazzagi ƙungiyarsa ko ɗariƙarsa, wanda ba daidai ba ne. Musulunci bai koyar da wannan ba. Amma ambatan shirka wannan dole ne, ambatan bidi'a wannan dole ne. Abinda Alƙur'ani ya zo da shi kenan. Alƙur'ani ya zo da me? Da faɗa da shirka, da nuna illar shirka, da nuna rashin amfanin ababen da ake bautawa, ba su da wani tasiri. Yanzu muka karanta aya. Haka abin da ya shafi bid'a da sauran abubuwa na laifi. Da haka dole a yi wa'azi akan shirka, ita ce zunubi mafi haɗari. Dole a yi wa'azi akan bid'a, domin in aka ce ba za a yi wannan ba, to nan gaba kuma masu zina za su ci su ma ba za a yi wa'azi akan su ba. Ƙarshe kuma sai a dawo a daina wa'azi. Idan mutane suka kasance ana aikata ɓanna suna kallo kuma ba sa hanawa, to idan Allah ya ko hukuma za ta game kowa da kowa ne. Allah an ci bani Isra'ila akan harshen Annabi Dawud da Isa ɗan Maryam saboda sabansu da kuma ta'addanci da suke aikatawa. Daga cikin laifin da suke aikatawa, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hanawa junansu wani aikin banna da suke aikatawa. Kana kallo dan uwanka yana banna, ba za ka hana ba. To Allah ya tsare mu daga kai wannan matakin. Zaka bannar ga ta nan ta zama ruwan dare a cikin mu. Wallahu almusta'an. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kare mu da ƴaƴanmu da zuri'anmu da al'ummar musulmi daga aikata wannan alfasha ta maɗugo. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi fa ma kana jawaba qaumihi insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Akwai sanarwa takaitacciya cewa shi wannan karatu da muke yi, akwai shura da za a yi da asuba ɗin nan insha Allah ta makarantar Ibn Taymiyyah. Mun san karatuttukan da muke yi a masallatai, makarantar Ibn Taymiyyah ita take kula da karatuttukan. To sakamakon wancan masallaci da aka buɗe na Nurul Huda, akwai buƙatar kai wasu darussa can. To akwai shura da za mu yi yau da asuba insha Allah bayan sallar asuba. Ta iwa wannan darasin ya tabbata, ba za a dai gudda shi ba. To ta iwa ya zamo ya tabbata a gurinsa ba a gudda shi ba. Ta iwa a canza masa rana. Dan an canza ranan, ko da ya zamo Lahadi tsakanin magariba isha'i, ko ya zamo Laraba tsakanin magariba isha'i, ta iya yiwa. Kuma ta iya ya tsaya a nan inda yake ranar Asabar.
Mun gane wannan? To idan yana nan gurinsa babu matsala, idan kuma an gudda shi ya je Lahadi ko Laraba, kenan za a sanar da yan uwa ga halin da ake ciki. Muna addu'a Allah ya mana jagora. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.